Qala izhab faqdi bainan nas, ya ce ka je kai ma mutane alkalanci. Qala ta'fini ya amiral mu'minina, ya ce a yafe min dan Allah ya amiral mu'minina. Qala azamtu alayka illa zahabta faqadaita, ya ce tilas na tura maka, na tilas maka ka je kai alkalanci. Yanzu ba zabi aka baka ba, an tilas an umurce ka ne. Qala sai Abdullahi da Umar ce la ta'jal ya amiral mu'minina, kada kai gaggawa dan Allah, kai haƙuri. Sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa man aza billahi faqad aza bi ma'azi. Qala na'am, ya ce na ji manzon Allah ce duk wanda ya fake ga Allah madaukakin sarki ya fake a mafaka, shi yasa ina neman tsari ka kare daga Allah madaukakin sarki, shi yasa a karɓi wannan ceto nawa, na fake daga Allah madaukakin sarki a yafe min. Qala fa inni a'udhu billahi an akuna qadiyan. Abinda Abdullahi da Umar ya faɗa kenan. Naji manzon Allah ya ce duk wanda ya fake daga Allah ya fake a mafaka, ya samu mafaka. Ni kuma inni a'udhu billahi an akuna qadiyan. To shikenan yanzu na fake ga Allah, tilas ƙyale niki. Qala sai Sayyidina Usman ya ce wa ma yamna'uka wa qad kana abuka yaqdi, me zai hana kai alƙalanci, mahaifinka ya kasance alƙali yana alƙalanci. Qala sai ce inni sami'tu rasul li anni, saboda ni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa man kana qadiyan, duk wanda yayi alƙalanci, faqada bil jahli, yayi alƙalanci akan jahilci, kana min ahli nari, ya zama dan wuta. Wa man kana qadiyan, wanda kuma yayi alƙalanci, faqada bil jawri, yayi zalunci, kana min ahli nari, yana cikin yan wuta. Wa man kana qadiyan faqada bi haqqin aw bi adlin sa'ala tafalluta kafafan fama arju minhu ba'da zalika. Wanda ya gaskiya ya adalci zai waye gari yana son ya fita ba yabo ba fallasa ba laifi ba wani lada. To me zai sa je sa kai na alƙalanci? رواه أبو يعلى وابن حبان في صحيحه والترمذي باختصار عنهما، وقال حديث غريب وليس إسناده عندي بمتصل، وهو كما قال فإن عبد الله بن موهب لم يسمع من عثمان رضي الله تعالى عنه كذا في الترغيب. يتي وفي الباب عن أبي هريرة، ya ce wannan hadisin akwai inqita'i a cikin sanadinsa. Dama mun san a hadisi da'ifi ya kasu kashi biyu: mardudun li saqtin wa mardudun li ta'ni. Hadisin da'ifi don an samu gibi a cikin sanadin. Gibi kuma ɗayan abu biyar ne: irsali, igdali, inqita'i, tadlisi, ta'liq. Wa'annan su ne asbabur raddi, asbabur raddi alhadis min haythu saqt. To su waɗannan raunana da suke zuwa dangane waɗannan duk raunana ne, ba su da tsanani, ana iya haɗa wani da wani su samu ƙarfi su zama sahihun li ghairihi ko hasanun li zatihi ko hasanun li ghairihi, a kafa hujja da su. Mardudun li saqtin kenan. Mardudun li ta'anin, shi kuma mardudun li ta'anin ya kasu kashi 10. Kashi 5 tana ta ta'allaqu bil adala, wa kashi 5 kuma ta ta'allaqu bil dabti. Sai suka ce aswa'u maratib ad-da'if al-kadhib thumma al-ittiham bihi, har zuwa ƙarshe. To shi yasa wa'annan hadisai da Imam Tirmidhi ke kawa ya ce hasan ko da'ifi ko laysa gharibun ko laysa isnadu bi muttasilin, illan da ke ciki shine wani bai jiyo daga wani ba, ma'ana akwai inqita'i ko irsali ko izali ko wa'annan illolin ba su da tsanani. Shi yasa in ya faɗi haka sai ce wa fil babi an Abi Hurairata, kaji sai ce wa fil babi an Abi Hurairata قال حديث أبي هريرة أخرجه فلان، وحديث فلان أبي هريرة له في هذا الباب أحاديث ذكرها المنذري في الترغيب. قوله حديث ابن عمر حديث غريب، وأخرجه أبو يعلى وابن حبان في صحيحه مطولا كما عرفت. Shi kenan sai kawo illar da ke cike, ce akwai inqita'i a ciki. To amma sai Abu Hurairah ya rawaito wannan hadisi, Abu Yala ya rawaito wannan, Abu Hurairah mai hadisi bin Umar hadisun gharib. To sai malamai suka ce irin waɗannan ana kafa hujja da su, ana kafa istidlali saboda raunin da ke ciki ba rauni ne mai tsanani ba, kuma an samu ya bi ta wannan hadisi ya zo ta wata hanya ke zamo imma qawiyyun bil mutaba'at aw shawahid.
قال حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن عبد الأعلى عن بلال بن أبي موسى عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي من الله صلى الله عليه وسلم يتي من سأل القضاء وكل إلى نفسه. Duk wanda ya nemi a nada shi alkali ko a ɗora shi alkalanci, sai a ƙyale shi, Allah ya ƙyale shi ta fama da dabararsa har ya gama a ruɗe. Wa man ujbira alaihi, wanda kuma aka tilasta kai ne za ka yi alkalanci, ce a'a, a ce ba wanda ya cancanta sai kai, yayi nan ayi nan har a tilasta shi, sai manzo Allah ce yanzilu alaihi malakun fa yusaddidu, sai mala'ika Allah ya sauko masa da mala'ika yana datar da shi, yana ma in zai kuskure a datar da shi. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا يحيى بن حماد عن ابي عوانة عن عبد الاعلى الثعلبي عن بلال بن مرداس الفزاري عن خيثمة وهو البصري عن انس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي عن كربو daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ibtagha alqada'a, duk wanda ya nemi aikin alkalanci, kai ka nema, wasu ala fihi shufa'a, ya je ya nemi ceto a wannan, ya nemi alfarma a wannan, ya je bi kan wannan, ya fita a nemi sai dai an ɗora shi ya zama alkali. Wukila ila nafsihi, in ya samu aikin sai Allah ya ƙyale shi da kanshi, Allah ya zare baya taimakonsa. Wa man ukriha alaihi, wanda kuma aka tilasta kai ne kan cancanta, ba wanda ya cancanta sai kai, ba wanda ya cancanta sai kai, ya kiya aka kiya har ya rungumi kaddara ya karɓa. Anzalallahu alaihi malakan yusaddidu, sai Allah ya sauka mashi da mala'ika yana taimaka masa. Hadha hadithun hasanun gharibun wa huwa asahu min hadithi Isra'ila an Abd al-A'la. Yace wannan hadisin ya fi inganci da hadisin farko da muka karanta an Anas bin Malik. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا الفضيل بن سليمان عن عمرو بن ابي عمرو عن سعيد المقبري عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man waliyal qada'a aw ju'ila qadiyan bainan nasi, duk wanda yayi aikin alkalanci, ya jibinci aikin alkalanci ko aka nada shi alkalanci tsakanin mutane, faqad biha bi ghairi sikina, tabbas an yanka shi amma ba da wuka ba. Ina ma'ana akwai bambanci tsakanin yanka da wuka da yanka da ƙarfe ko kaifin abin nan ko me bambanci? Wai wuka tana da kaifi, da an yanka mutum, da an yanka abu mai rai kenan an hutashe shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih dhabihatahu. Wai za ka yanka dabba ka wasa wukan, ka washe wukan ta zama tana da kaifi, ana dorawa shikenan an raba dabban da ranta ba a wahal da ita ba. To in aka kawo kan da ba kaifi fa, an kama gogawa kenan, an kama yi kenan, sai ai mata azaba. Shine suka ce duk wanda aka nada shi alƙalanci to ya tabbatar da an yanka shi da ƙarfe ko da kasan ko da menene abin da ba shi da kaifi, ma'ana duk azaban da ke cikin yanka ya shaki. Allah ya kiyaye.
Amin.
هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه، وقد روي أيضا من غير هذا الوجه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء في القاضي يصيب ويخطئ. Yace babin da ya zo na alkali ko mai hukunci tsakanin mutane yakan yi daidai, yakan yi kuskure. In yayi daidai yaya, in yayi kuskure me ke faruwa? Wani hadisi ina yake?
A cikin shirki ya karanta.
حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثني الحسين بن بشر قال حدثنا شريك بن الاعمش عن سالم بن عبيدة عن ابن بريدة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي من الله صلى الله عليه وسلم يتي القضاة ثلاثة، الكالي ɗayan mutum uku ne, qadiyani fin nari, ya ce alkalai guda uku ne, biyu wuta za su shiga, ɗaya shine zai shiga aljanna, wa qadin fil janna. To wadanne alkalai ne ke cikin wuta, wani alkali ne ke cikin aljanna? Qala rajulun qada bi ghairi alhaqqi fa alima zalika, mutumin da ya yi hukunci da gangan kuma ba da gaskiya ba akan zalunci, fa zaka fin nari. Wa qadin la ya'lamu Fa ahlaka huquqan nasi fa huwa fin nar. Mutum ya sani yayi ganganci ko ya san zuciya zai shiga wuta. Na biyu, bai san yadda alƙalanci yake ba, yana yin aiki a cikin jahilci, ya tozartar da hakokin mutane, yayi barna, fa huwa fin nar, shi zai shiga wuta. Wa qadin qada bil haqqi fa dhalika fil janna. Alƙali da yayi hukunci da gaskiya, ya kare gaskiya, ya hana ƙarya, shi dan aljanna ne. Shi kenan. قال حدثنا حسين بن مهدي قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن سفيان الثوري عن يحيى بن سعيد عن ابي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن ابي سلمة عن ابي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزل الله صلى الله عليه وسلم يتي: اذا حكم الحاكم فاجتهد فأصاب فله أجران. In hakimi ko alkali ko mai hukunci yayi hukunci, yayi ijtihadi, mas'ala ta tirnike, ta kici, ta kicanyewa, aka rasa dalili, kai ijtihadi ka kusantar da mas'ala a wajen gaskiya, kai hukunci, kai ijtihadi kuma ka dace da daidai, Allah zai baka lada biyu, ladan daidai da kai da kuma ladan ijtihadi da kai. Wa idza hakama fa akhta'a falahu ajrun wahid. In kai hukunci kai kuskure, ba ganganci ba, ba jahilci ba, to za a ba fa akhta'a falahu ajrun wahid. In yayi ijtihadi sai yayi kuskure a cikin ijtihadi, to za a bashi ladan ijtihadi, amma kuskuren ba za a karɓa ba. Wa fil babi an Amr bin al-As wa Uqbah bin Amir, hadith Abi Hurairah hadithun hasanun gharibun min hadha al-wajh, la na'rifuhu min hadith Sufyan ath-Thawri an Yahya bin Sa'id illa min hadith Abd ar-Razzaq an Ma'mar an Sufyan ath-Thawri. Babu ma ja'a fil qadi kayfa yaqdi. Wa'annan hadisai suna bayyana hatsarin da ke cikin aikin alkalanci. Akwai nassoshi da suka zo suna nuna hatsarin da suke cikin aikin alkalanci ko hukunci ko hakimci. Akwai kuma nassoshi da ke nuna fadalan da ke ciki da bayani da daraja da martaba da ke cikin waɗannan abubuwa. To mutum ya samu kansa yanzu, waɗannan dalilai suna nuna cewa kowa ya guji alkalanci ne ko kuwa a'a za a yi. Ayyuka guda biyu yanzu kama musulmai wuya haka, duk inda musulmi yake yana jin takaici, aikin banki da aikin alkalanci. Aikin banki kowa ya san akwai riba a ciki. Manzo Allah ya haramta riba, ya la'aci mai riba da mai bayarwa da mai rubutawa da mai shaida. To yanzu kuma aikin banki ya zamo darurar da ba musulmi ba yadda za a yi sai an yi hulɗa da banki. Shi kenan duk musulmai sai su daina aikin banki ko kuwa a'a sai a yi? Sai a yi ko? To alkalanci kuma kowa ya san wa man lam yahkum bima anzalallahu wa ulaika humul kafiruna fasiquna zalimuna. To kowanne ne a ciki ba shi da daɗi. To kuma wannan aikin alkalanci kuma ya zamo min mata ummu bihil balwa. Aikin banki da aikin alkalanci kowa ya san ka'idojin da aka ɗora su a kai, ba tushen su ba shi da kyau. To amma kuma ya zamo ma musulmi ba yadda za su yi, in suka janye hannunsu ciki baki ɗaya, to sai a samu ɗaukaka kan musulunci, sai a tawaye musulunci, sai a murkushe musulunci, sai kafirci samu ɗaukaka akan musulunci. To yaya za su yi? Malaman Ahnaf suna da ƙa'ida cikin usulul Ahnaf, ma ta'ummu bihil balwa. Akwai ka'ida wurin Ahnaf, ma ta'ummu bihil balwa, abu ne ya zama ba yadda za a yi da shi. Yaya kenan? Sai a ce shikenan duk musulmi kada ya aikin banki, duk bankunan da ke cikin Kano, Katsina, Jigawa, Sokoto, ko ina sai a kawo arna kenan. Tun da dai in kun ce ba za ku yi aikin banki, in kun ce ba za ku yi ba, za a kulle bankuna, a ce ba za, a'a, aikin banki na nan yana tafiya, sai a kawo arna a cika. Ma'ana kaga wannan ɓangaren an cuci musulunci kenan, an cuci musulmi, ba haka ba ne? Sa'annan kuma duk hakokin ku da ke ciki babu wanda zai mallaki miliyan 1 zuwa miliyan 10 har zuwa miliyan 100 ya ce ba zai hulɗa da banki ba. Kila suka je kai hulɗa da banki. To sai malaman Ahnaf suna da ka'ida, ma ta ummu bihil balwa, kamar yadda aikin alkalanci yake, al'amari ya zamo yadda ya zamo kenan, ya zamo min ma ta ummu bihil balwa. Ko dai ku ce ba za ku yi aikin lauya ba, to gashi na aiki yana tafiya, ga makarantu ana yi, ga kotu ga kotu ana ta tafiya ana yi, shikenan duk musulmi ya shiga wani hali kenan. To za a samu ɗaukaka akan musulunci, za a murkushe musulunci, za a murkushe musulmai, arna da kafirci zai samu ɗaukaka. To sai a duba wannan babin, mata ummu bihil balwa, To sai a samu malamai a zauna a tantance waɗannan abubuwa, sa'annan a tabbatar wa mutane fatawa, saboda musulmi ya tabbatar da cewa yana aikin shi a cikin nutsuwa. Duk da yake, duk da cewa aikin lauya ko alkalanci ana yi ne ba da shari'a musulunci ake yi ba, amma abu ne da yake ya zama wa musulmi ba yadda za su yi da shi. Sai ka samu kanka kayi aikin, kayi karatun ka alkalanci, kuma aikin ka kenan shekara 10 ko 5 ko 20 ko 30, shi kenan yanzu yanzu ka ce ka daina, wannan ce ya daina, wannan ce ya daina, sai matsaloli su tashi ba wanda zai kare musulmi da musulunci. To shi kenan sai kafirce samu ɗaukaka, arnance samu ɗaukaka, kafirai su samu ɗaukaka. To ka samu kanka ciki kana yi, to yaya za ka yi? Ka samu kanka aikin banki ka koya, kuma shi ka kware, kana aiki shekara 10, 20, albashin ka duk ciki, rayuwar ka duk ciki yake, kuma gashi yana da rikici, gashi yana da haramci, haka yaya za a yi? To waɗannan matsaloli duk wanda ya ce ma zai fatawa shi kaɗai ya ɓata lokacin shi, ya yi abin da bai dace ba. Malamai ne za a zauna a baje usulul malikiya, usulul shafi'iyya, usulul hanabila, usulul ahnaf, a bincika maslaha. Addinin musulunci yana tafiya ne da maslaha, tare da maslaha. Inda ya zama na bayan da zai sai ga cuta da cuta sun zo, sai ya zama irtikabu a hafu dararai jaiz. Ya zamo in baka yi aikin banki ba, in baka yi aikin alkalanci ba, kana ganin wai zaka fita da addinin ka, wai zaka yi kaza kaza. To rashin yin wannan aiki, barnan da musulunci zai samu a cikin waɗannan rashin yi da barnan da ake ciki in an yi, wanne ne ya fi tsanani? Sai a ce irtikabu a hafu dararaini jaiz. To sai zamo mai aikin banki da mai aikin lauya ko alkalanci ko menene, sai kaga shari'a ta ba su dama, ta ba su izini. Wannan ɓangaren kuna kare musulunci ne da kyakkyawan niyya, duk sa'an da dama ta samu za ku canza. To albashinsa ya halatta ko bai halatta ba? Aiki ya halatta ko bai halatta ba? To amma saboda kar mutum ya je fatawa, wannan ya je suka, wannan ya je, don akwai wasu shi ma su kuma sha'awar irin gudun wanda suke ba addini, duk abin da aka gina su rusa ko da ba su da hujja, abin da aka gyara su bata, abin da aka tara su, to sai su zo su sa mutane cikin halin kakani kai. Mutum yana aikin lauya, ya yi har ya kai wani matsayi, ya kai duk matakin da zai iya taimaka ma addinin musulunci, sai ka ce ya haramta ya sauka. Wannan ya gama karatu ka ce bai halatta bai shiga, wannan ya gama ka ce bai halatta, shikenan duk sai a bari. Sai yau duk alkalai lauyoyi su zama wa sai su mu'arna, shikenan sai su suka su ba babbaka. Amma in wane da wane na ciki, ko musulunci za a cuta, za su zaro idanu, za su rubuta ba turanci ba ne, su ma sai su je su yi. A wannan lokacin an kare musulunci ko ba a kare ba? An kare darajar musulunci da musulmai ko ba a kare ba? Abinda addinin musulunci yake so, menene ya maslaha? Mun gane ko? A yanzu in aka yi fatawa ce, shin aikin banki ya halatta ko bai halatta ba? Aikin lauyoyi ya halatta ko bai halatta ba? Wani fatawa za a bayar? Wace fatawa za a bayar? Ha? Ha? Ya halatta da sharaɗin me? Ha? Yaushe darura? Wai su suka ce irtikaba hafu dararai ne, wai suka ce sai a yi mai, sai a duba mai da wace niyya da mutum zai shiga. To in ya riga ya shiga da kowace niyya, yanzu matsalar ta zo sai a yaya, sai niyya ta koma reverse kenan. Ya? Akwai bambanci ba tsakanin tambaya da fatawa ko babu? Me bambanci tsakanin tambaya da fatawa? Tambaya kana tsaye abinda baka sani ba, malam me hukunci, ma'ana sharuɗan sallah guda nawa ne? Tambaya kenan, sai a ce maka kaza ne sallah, malam ai sallah kaza ya zai kabli ne kama ko ba ne, sai a fara, ba haka ba ne? To akwai matsalar da wannan yana ganin kaza ne, wannan yana ganin kaza ne, tunani kai tunani ko kaza ne ko ka ma'ana ka san wani abu game da matsalar amma ka kasa rinjayarwa, shine sai a je a ce a je wurin malamai masu fatawa. Saboda ba dukkan musulmi ne zai iya sanin dukkan babukan musulunci ba. Za ka iya cewa wajibi ne kan musulmi ya san abin da ya danganci sallah, abin da ya danganci azumi, to amma abin da ya danganci kasuwanci da kamfanuka lalle ne kowa sai ya sani. To wannan sai a ce sai a dakata, in matsalan haka ta kama sai a je a nemi malamai masu fatawa. Yasa duk yadda aka yi ala tilas ne, hukuma tana so ko ba ta so, ta san haƙƙi ne ko ba ta san haƙƙi ba, al'umma suna so ko ba sa so, tilas a samu malamai da za zama malaman fatawa. Suna zaune aikinsu duk sa'an da ka tashi zaka ji wurin Kasuwancinka, za ka je wurin business, za ka je wurin sana'arka, su kuma duk littafan da aka yi fatawa a duniyan nan sai su kawo suna karantawa. Sana'a su kenan dare da rana, ayyukan su kenan. Saboda in kai dan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne, kai dan business ne, mai kamfani ne, ba ka da dama ka je ka binciki duk wata matsala da ta danganci aure, duk matsala da ta danganci shika, a ce sai ka haddace shi. Ba za ka iya wannan ba. Malam waɗanda suka yi karatu ma a makarantu, waɗansu babukan kasuwanci, babukan menene da menene, kun karanta kun ci jarrabawa, ba lalle ne su zauna ba. Akwai waɗanda su kuma ayyukan su kenan, shine a ce wannan alkali, wannan mufti, wannan mai kaza, wannan mai karbo zakka, su kuma aikin su kenan. To yaya za a yi sai a ƙyale al'amari ya zauna haka ba tsari? Ko hukuma ta yi ko a'a, ba shi cikin tsarin hukuma, wajibi ne akan musulmai su yi. In ba haka ba, duk suka je za su haɗu da Allah madaukakin sarki. Kana kasuwancinka, kana tara dukiyarka, kana aikinka, kana business ɗinka, ma'ana addinin Allah bai dame ka ba kenan. Tilas a samu waɗanda suke zaune su ma aikin su kenan karatu da bincike. Duk sa'an da mas'ala ta tashi, a bincika, a tattauna, sa'an nan a zo a fitar da hukunci, saboda al'umma ta samu ta zauna lafiya. Duk sana'ar da kake yi, ka samu sanyin rai da kwanciyar hankali, ka san wannan haramun ne, wannan halal ne, wannan shubha ce. In wannan haramun ce, to me ya kai ni a ciki? Sai ka san darura ce ta kai ka. Daruratu tubihu ba'd al-mahzurat. Duk abin da kake ka zama ala basirati. Mun gane ko? To wannan kuma ba yadda zai a yi yayi har manya-manyan ƙasashen musulunci, ko Masar ko Saudiya ko menene, akwai matsalolin da take, matsala da take zuwa a ba da fatawa. Akwai matsala da sai malamai duk sun taru, sun haɗu, a tattauna, a binciko, a ce kai wane, duk wannan matsala don Allah ka binciko mana duk manyan malaman Malikiya abin da suka faɗa a kai. Wannan malami, duk abin da malaman Ahnaf suka faɗa, ka binciko mana game da wannan matsala. Wannan malami Hanabila, wannan Shafi'iyya, sai a je ban Malikiya, ka je ya ɗauko Hattab ne, ya ɗauko Zarkani ne, ya ɗauko mai, ya bi duk abin da suka faɗa ya tattara. Wanda ya tattara a lokacin babu zancen mazhabi fa, babu ni Maliki ne ko Shafi'i ko Hanafi ko Hanbali. Matsala ta kai inda ta kai, ana son a fitar da mutane cikin wani hali na kakanika da suka shiga. To sai a bincika duk matsalolin a gani wani mazhabi ne maganarsa tafi kusa da kiyasi ko nasi ko kuwa hujja. To sai a ɗauki wannan matsala a yi mutane fatawa a kai. Mun gane ko? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba sai an samu mutane waɗanda suke kula da fatawa. In ta kiya a ƙasar ku bai yiwu ba, shikenan sai a buga, akwai injin fax, sai a buga Azhar Masar ko a buga Riyadh Saudiya ko Makka, ga yanzu yanzu a buga fax. Kuna zaune, kafin minti nawa jawabi ya zo. In su ma matsalar ta turnike musu, sai a ce to ana bincike, sai bayan lokaci kaza. Ba wanda ya sai ba da fatawa akan komai a lokaci ɗaya, babu wannan. Babu wannan, sai inda ba a san darajar ilimi ko yasa matsalan banki da matsalan lauyoyi, alkalanci, matsala ce da baka isa ka ce kada a yi ba, ko ka ce a miƙe kafa a yi ko a kowane hali ba. A'a, sai an tantance, an bincika, an gyara mutane hanya, saboda mutum ya san yana yi, a san gaskiya da bata akan hujja ko.
Allah ba da lada.